بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ghashiya. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 7. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da tashin alƙiyama. Alƙiyama gaskiya ne. Mutane sun bambanta na irin sifofi da za su tashi da shi a ranar alkiyama. Jama'ar farko, Allah ya ce za su tashi da ƙasƙantattun fiskoki a wannan rana, domin ƙasƙanci yana fara bayyana ne a fiskar ƙasƙantacce. Idan jami'an tsaro suka kama mai laifi, kana kallon fiskarsa za ka ga ƙasƙancin laifinsa a fiskarsa. Wujuhun yawma idin khashiya. Allah ya ce waɗansu fiskoki suna cike da ƙasƙanci. Babu ƙasƙanci mafi muni kamar a ce ran da za ka haɗu da Allah, ka haɗu da Allah kana mai kafirce ma Allah. Ran da za ka haɗu da Allah a cikin kaɗaita shi da bauta. Ran da za ka haɗu da wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wani kaskanci da bawa zai gamu da shi a ranar alkiyama kamar ya haɗu da Allah yana mai haɗuwa da Allah alhalin ya kafircewa Allah, ya yi tarayya ma Allah, ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa abin da ya zo da shi. Allah ya ce to fiskokinsu a kaskance suke. Saboda haka mun karanta ayoyi wadda ba su iya ɗaga kai a filin alkiyama su kalli koda bayin Allah ne ‘yan uwansu. Kansu a sunkuyi. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da mujrimai, kafirai masu laifi suka sunkuyar da kansu a gaba ga ubangijinsu. Rabbana, suna ya Ubangiji, absarna wa sami'na. Allah, yau dai mun gani, Allah mun ji. Mun ji mun gani yau Allah.
Farji'ina na'mal salihan, Allah ka mai da mu duniya, ka sake ba mu dama, za mu yi ayyukan arziki, za mu yi ayyukan alkhairi, za mu yi imani, za mu yi aiki mai kyau. Inna muqinun, mun yi yaƙini Allah. Watarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi.
عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
To ko dubi dan wuta zai yi, sai dai yayi satan kallo, amma ba zai daga ido ya kalli abin da zai kalla ba, saboda kashi da karanta da kaskanci da ya samu kanshi a cikin. Allah ce to labarin wannan rana ta alkiyama ta zo maka, ranar da waɗansu fiskoki za su kasance cikin kaskanci, amilatun nasiba, ba kuma za a sa su a wuta ne kawai a yi ta gasa su ba, a cikin wutan Allah ya ce akwai azaba ta gajiyarwa, ta wahala da za a ɗora musu. Tasla naran hamiya, ga kuma babbakuwa da wutar jahannama. Tusqa min ainin aniya. Allah kuma yi bayani akan ruwan da za a ba su sha. Mun yi bayani akan sifar ruwan wurare daban-daban. Idan ɗan wuta ya sha, ya tarwatsa kayan cikinsa, a kwara mishi a kansa. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud.
ما في بطونهم والجلود.
Idan aka bashi ruwan ya sha, duk abun da yake cikinsa zai tsitsinke ya yi kaca-kaca. Allah ce fatarsa za ta ƙone ta dafe. Sannan a suratul Dukhan kuma ce thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim.
صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Sannan ya ce tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari, kuma ba su da wani abinci a wuta in ba dari ba. Nan ma mun yi bayani game da nau'ukan abinci da aka tanadar ma dan wuta. Duk wannan abun da kake ji ake faɗa, al'amarin zai iya zuwa maka kamar kyaftawar ido. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Aw ɗin nan bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ce duk al'amarin alkiyama da kuke ji alkiyama, Allah ya ce ba komai ba ne face kamar kyaftawan ido. Allah ce kai yafi kyaftawar ido saurin faruwa. Yafi kyaftawar ido saurin faruwa. Allah ya ce la yusmin wa la yughni min ju'in. Sannan wannan abincin la yusmin, baya sa jiki yayi kiba, bayi amfanarwa a gangan jiki, wala yughni min ju'in, kuma bayi wadatarwa daga yunwa. Dama duk wani abinci da kaga jama'a suna ci ɗayan biyu ne, ko a ce wannan abincin akwai diet, yana da abun nan ɗin jiki, yana kaza a samu kaza, ko kuma ko da bayi da amfanin komai dai a ci dai a kashe kishi, a kashe yunwa. Allah ce to ɗayan biyu ba wanda yake ba zai gina jiki ba, Allah ce kuma ba zai kashe yunwa ba. Allah ya tsare mu. To sai jama'a ta biyu wadda suka dace a ranar alkiyama, Allah ya sa muna cikinsu. To sai Allah ya ce
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Alƙur'ani. Allah ya ce wujuhun yawma idin na'ima. Allah ya ce to waɗansu fiskoki kuma a wannan ranan ta alkiyama, Allah ya ce suna cike da ni'ima da annuri, in ji Allah. Ya kaga kowa zai tashi gwargwadon aikinsa. Idan kaga mutum yana yin abun da ya dace, yana yi wa kansa. In kaga mutum yana yin mummunan abu, yana yi ma kansa. Yana daga cikin ayoyi mafiya ta'asiri a zuciya na a cikin Alkur'ani, ka ji Allah na cewa in kai abu mai kyau wa kanka kaiwa. In Saboda haka duk abin da ka je ka ɓuya, ka shirya, ka kitsa kake yi, Allah ya ce wa kanka kake kitsawa. Kar ka ɗauka ma wani ka kitsawa. In ka koma gefe ka je ka shirya alkhairi, ka yi aikin alkhairi, Allah ya ce wa kanka. Duk abin da ka ga muna yin nan, wallahi kowa wa kansa yake yi. Mutum ya zo jam'i da wuri, wa kansa. Ya zauna bai zo ba, wa kansa. Duk abin da ka yi wa kanka, wa kanka, wa kanka. To wujuhun yawma idhin na'ima, Allah ce waɗansu fiskoki suna cike da ni'ima da annuri a ranar alkiyama. Shine ma'anan wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ce waɗansu fiskoki a ranar alkiyama suna cike da annuri da annashuwa. Allah ce suna masu dubi zuwa ga Allah, suna masu ganin Allah. Fiska in ba na alkhairi ba, ai ba zai ga Ubangiji ba. Shine yawma tabyaddu wujuhun.
تبيض وجوه وتسود وجوه.
Yawma tabyaddu wujuhun, Allah ya ce ranar da waɗansu fiskoki za su yi fari, kana haɗa fiska da su zaka ga suna ƙyalli, suna sheƙi a filin alkiyama. Ga waccar fiskan a cikin ƙasƙanci, ga wannan fiskan a cikin annuri. A Suratul Mutaffifin ya ce ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Allah ya ce ta'arifu fi wujuhihim, zaka gane a fiskokinsu, kana ganin su zaka gane nadaratan na'im, haske annuri na ni'ima. Allah ce kana ganin dan aljanna ka san wannan kawai yau ya ji daɗinsa, ba sai an ma bayani ba. Ta'arifu fi wujuhihim, Allah ce kana ganin fiskar su zaka gane. Me za mu gani? Allah ce nadaratan na'im, annurin ni'ima a fiskar ɗan aljanna. To haka ne, me ya bashi wannan damar? Aikinsa. Shine a Suratul Insan ya ce walaqahum nadaratan wa surura.
ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah ya ce Allah ya tsare su daga sharri, fitina na alkiyama. Walaqahum nadaratan wa surura, ya hada su da annuri da farin ciki a ranar alkiyama. Don haka alkiyama take. Shi yasa duk abin da mutum zai yi, kai zaka zabar ma kanka makoma, kai zaka zabar ma kanka aiki. Allah ya ce wujuhun yawma idhin na'ima, waɗansu fiskoki a wannan rana ta alkiyama, Allah ya ce suna cikin ni'ima, lisa'aiha radiya. Allah ya ce game da ayyukansu sun gamsu da su, ma'ana sun yarda da ayyukansu, saboda yau ga sakamakon ayyuka. Duk abin da zaka ga mutum yayi, shi yake sa hannu wa aikinsa, a karɓa ko kar a karɓa. To su Allah ya ce ni'imar da ta same su a ranar alkiyama, lisa'aiha, game da ayyukansu da suka yi a rayuwar duniya, radiya, Allah ya ce sun gamsu 100%, sun gamsu da ayyukansu. Idan ka tauye sallarka, wa kanka ka tauyewa. Idan ka tauye imaninka, zuwa gumbo ka tauye imani ne. Zina tauye imani yake yi, sata tauye imani yake yi. Dukkan waɗannan abubuwa suna daga cikin ababen da suke rage imani. Kafirci, tsafi, sihiri tafiyar da imani yake yi. Allah ya ce su sun gamsu da aikinsu, saboda me? Yau ya ga sakamakon aiki. Wannan aiki da ya bashi ya kai shi zuwa ga wannan sakamako, ai kaga aiki ne yardadde, aiki ne yardadde. Lisa'aiha radiya, Allah ce saboda sun gamsu da ayyukansu. Me yasa suka gamsu? Saboda ya karbu a wajen Allah. Yau ga fiskarsu da annuri, an musu sakamako akan kyawawan ayyukansu. Shi yasa ɗan aljanna yana bayyana a filin alkiyama, ana ba shi takaddan shi, zai fara neman masoyansa. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Inni zanantu anni mulaqin hisabiya.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wadda aka bashi littafinsa da damansa, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, zai yi ta nuna ma jama'arsa yana ce ku karanta littafina. In yi ganka sai ce wani duba na ci. Ba haka ake ko sakamakon duniya ba? Wadda ya je ya karɓi sakamakonsa, ya duba sakamakonsa, yana ganin ya yi kyau, sai ya ciro waya ya fara kiran gida yana gaya musu, ya fara nuna wa masoyansa, ha'u muqra'u kitabiya, zai ce gashi ku karanta littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai aikantu anni mulaqin hisabiya, ya ce don ina da yaƙini dama yau na san za a tirke ni a mun keke da keke a wajen hisabina. To shi yasa ko ka ga da daddare nakan tashi na yi sallah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Yace na san yau ranar keke da keke za ta zo. Ɗalibi ne ya tafi jami'a, kullum yana club, kullum yana can, ya je can, kullum yana can. Akwai lokacin da za a zo a yi jarrabawa. A lokacin ransa zai ɓaci, zai shiga damuwa. Wadda kuma ya natsu, ya doge, ya tsaya da karatu, a lokacin jarrabawan shi kuma zai farin ciki. To haka alkiyama ta. Duk abin da muke yin nan tanadi ne na kyakkyawan aiki ko mummunan aiki. Wadda ya tsayo akan mummunan aiki ya tsayo akan bacin rai da damuwa. Wadda ya tsayo akan kyakkyawan aiki to ya nema ma kansa wannan alkhairai da muke magana a kansu. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya ce lisa'aiha radiya, saboda sun yarda sun gamsu da ayyukansu da sakamakon ayyukan da aka ba su. Fi jannatin aliya, Allah ya ce suna cikin aljanna maɗaukakiya, ɗaukaka irin na daraja, ɗaukaka irin na benaye. Lahum menene? Gurafun min fawqiha gurafun mabniya.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
Sayyid Arama. Wa'adallah.
وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Lakin alladhina taqaw rabbahum, Allah ya ce amma waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, suka bi Allah sau da kafa, suka yi biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum gurafun, Allah ya ce suna da manyan benaye. Min fawqiha gurafun mabniya, a sama da wannan benayen akwai waɗansu ginannun benaye. Tajari min tahti hal anharu, Allah ce ƙoramai na gudana a ƙasan waɗannan gidaje. Yadda kake daga ido ka kalli tauraro a sama, haka annabi ya ce za ka ga gidan wani ɗan aljanna a samanka. Amin tare da kai. Min fauqiha gurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai na gudana a ƙasan su. Allah sai ce wa'adallahu, ko wa'adallahi, wannan alkawari ne na Allah. Kuma ya ce la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah bai karya alkawari. In dai ka zan mai tsoron Allah, tsoron Allah ai shine kiyaye dokokin Allah, ka tsare dokokin Allah. Allah ce kana da irin waɗannan benaye a gidan aljanna. Allah ce kuma ba dan saba ba. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna fil jannati gurafan, a cikin aljanna akwai waɗansu benaye, yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Eh mana. Inna fil jannati gurafan, annabi ya ce akwai waɗansu benaye a aljanna, yura zahiruha min batiniha, daga cikin gidan ana kallon wajen gidan, wa batinuha min zahiriha, daga cikin gidan ana ganin waje, daga waje ana ganin gidan. Yura zahiruha min batiniha, ana ganin wajen gidan daga cikin gidan, wa batinuha, ana ganin cikin gidan, min zahiriha, daga wajen gidan. Kasan wannan gidan ai gida ne na fashion kawai.
Wadda yake tsaye a ƙofar gidan yana kallon komai a cikin gidan. Wadda ke cikin gidan, Annabi ya ce yana kallon komai a wajen gidan. Abu Malik al-Ash'ari ya ce, liman hiya ya Rasulallah? Wannan gidajen na wane ne? Ya ce liman atabal kalama, ga wadda ke magana mai daɗi, mai tafsasa kalmansa akan bayin Allah. Wa at'ama ta'am, wadda yake ciyar da bayin Allah daga cikin dukiyarsa. Wa afsha salam, yake Allah wa salla bil laili wan nasu niyam, sannan yake tashi cikin dare ya sallah lokacin sauran mutane suna bacci. Kaga in zaka sa tsammani ka san kanka, in ba za ka sa ba ma ai ka san kanka. Ai haka aljanna take, wara-wara Allah yake. Idan ya ce a lahira da a yi kaza, to bai cewa kawai ku tsaya ku yi addu'a, sai ya ce wadda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ko dukan mutum aka ce za a yi a lahira, Allah sai ya faɗi dalilin dukan. To kaga kai in ka san za a dake ka, ai ka sani. Haka ne. Fi jannatin aliya, Allah ce suna cikin aljanna madaukakiya. Daga ran da aka ce mutum ya zama ɗan aljanna, to kowane irin takaici ya ƙare, kowane irin damuwa ya ƙare, kowace irin matsala ta ƙare. Amin. La tasma'u fiha lagiya, Allah ce kuma ba za ka ji maganar banza a cikin aljanna ba. La hawla wala quwwata illa billah. La tasma'u fiha lagiya, ba za ka ji maganar da bata dace ba, maganar da za ta bata maka rai, babu ita a aljanna. La yasma'una fiha lagawan wala kidhaba.
يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Wani ku ya ce la yasma'una fiha lagawan wala ta'thima illa qilan salaman salam.
فيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Wani ku ya ce la yasma'una fiha lagawan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya.
إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba. Allah ya ce ba za ka ji maganar banza ba, ba za ka ji ƙarya ba, ba za ka ji sashi yana ƙaryata sashi a cikin aljanna ba. Hayaniya, musu, Allah ce babu shi a cikin aljanna. La yasma'una fiha lagawan wala ta'sima. Allah ce ba za ka ji shirme, maganar banza, shiririta a gidan aljanna ba. Allah ce kuma ba za ka ji wata magana ta saɓon Allah ba, kuma babu saɓon Allah a cikin aljanna. Ba za ka yi wani abu a ce a Ustaz ka ji tsoron Allah. Illa kilan salaman salama. Allah ce kawai abin da za ka ji aljanna, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan ya zo ce assalamu alaikum. Can kuma ya ce la yasma'una fiha lagawan illa salama, ba za ka ji yashashshiyar magana a cikin gidan aljanna ba sai dai salaman salama. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Allah ce arzikinsu, abincinsu, kayan more rayuwarsu, walwalarsu, safiya da maraice na nan tare da su a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Aminci. Ba dama ka ji wani ya zo ya muku ƙarya. Malam, wallahi mu tsaya kawai mu kyautata imanin mu, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu shiga aljanna. Shine kawai hutunka, shine kawai hutunka. Ina jin suratul Tur ne ko Zariyat ne, yatanaza'una.
يتنازعون فيها.
Ka'asan ne ko?
يتنازعون فيها كأسا لا
La lagawun fiha wala ta'asim.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا
Ce tanaza'una fiha ka'san, suna musanyan kayan shaye-shaye a gidan aljanna. Giya ce ta aljanna tana hannun wannan, wannan in ya sha sai ce kai, ba wadda a nan ya samu irin wannan. Wannan sai ce aina, sai wannan ya mika ma wannan, wannan sai kowa ya sha. La lagawun fiha wala ta'sim. Allah ce ba hayaniya, ba kuma wani abu na saba ma Allah. Duk abin da ɗan aljanna ya ci sai ya ji kamar shi kaɗai ne a aljanna. Sai ce kai, wani kurbi wannan ka ji irinsa ne kuwa. La lagawun fiha wala ta'sim. Allah ya ce babu laifi, babu hayaniya a cikin gidan aljanna. Aminci, aminci. So wannan illa kilan salaman salaman, tsakaninku da 'yan uwanku, salaman salaman. A suratul ra'adi yake ta wallazina sabaru butiga a wace rabbihim wa aqamu salata.
ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Jannati adnin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم
Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab.
كل باب.
Sai ce salamun alaikum. Na'am.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru butiga a wace rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri a duniya suka bi Allah. Malamai suka ce dama nau'in haƙuri guda uku ne. Haƙuri ka danne zuciyarka, ka tilasta ma kanka bin Allah. Kowa na so da asuban nan ya koma ya kwanta. Duk sanyi ka ga mutum ya yi alwala ya fito, daurewa ya yi. Dauriya da haƙuri. Duk abin da tsoron haɗuwa da Allah ya sa ka kame. Haƙuri na uku shine haƙuri akan jarrabawa irin ta rayuwa. Baka da shi, talauci ne, jinya ne, wace irin jarrabawa ce. Allah ya ce wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri ibtiga a wace rabbihim, don neman fiskar ubangijinsu, don neman yardan Allah. Suna so su dace a ranar alkiyama, suna so su ga Allah ranar alkiyama. Wa aqamu salata, suka tsayi da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka kuma taimaka suka ciyar daga abinda muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance sun yi, a bayyane sun yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan cutar da su da kyakkyawa. Allah ce ka dinga martani da mafi kyau idan an maka maras kyau. Idan mutum ba shi da kirki ya maka rashin kirki, kai kos ɗinka za ka yi na kirki, da haka ake danne makircinsa. Kasan da yawa mutane wajen mai da martani da mummuna ba su ankara abun, kai kuma kake nuna mutane kai waye. Wato in kai kirki, Alhaji Aliyu, in kai kirki, kirkin ba kama wadda kama kirkin ba ne, a kirkin hoton ka yake fitarwa. Jama'a mun gane? So da kar ka ɗauka kirkin kama wani wai kirkin shine mai moran kirkin, a'a, halayenka ne. Wani ne ka bashi ɗanin mashin ɗinka ya je bai dawo da wuri ba, kana zuwa ka fara zazzare ido. To yanzu wannan ido da kake zarewa da maganganun da kake faɗa, kyamarar rayuwa tana ɗauka. Yanzu kana nuna halinka ne, kana nuna yanayinka ne. Idan ashar kake bankawa, kana nuna kai waye. Idan ka zan mai haƙuri, kana nuna kai waye.
Saboda haka galibi lokacin da zaka ɗauki mataki, a lokacin kai waye yake fitowa. Akwai wadda ke bin mutanen anguwa ya gaya musu halayensa ne? Amma ai kowa an san halinsa. To yau da goben ka ke fitar da kai waye. Saboda haka aka ce ka dinga me da martani da mafi kyau in ka ji ba daɗi. Ya halatta in an cutar da kai karama, karama, amma karama kwatankwacin abin da aka ma. Kasan wani zai ce in an mishi kara shi kayan ice yake yi. A to wannan ya saba wa shari'a. Jama'a mun fahimta? Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, Allah ce ulaika lahum uqubad dar. Waɗannan su suka dace da ƙarshe, gida na ƙarshe mai kyau shine gidan aljanna. Allah sai ya ce jannatu adanin yadkhulunaha. Allah ya ce aljanna ce ta zama gidan dawwama, yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min abaihim, da wadda suka kyautata imani da aiki daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, mata kuma da mazajensu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Mala'iku suna shigowa gidan aljanna kan waɗannan bayin Allah ta kowace ƙofa, suna ce musu salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi. Fa ni'ima uqubad dar, madalla da gidan ƙarshe da kuka dace shine gidan aljanna. Duk ai baka shiga gida ba. Duk lalacewan gidan da ka rayu, in a gidan haya ka rayu ka mutu ka je ka dace da aljanna, ai kai ka dace da gida. Fa ni'ima uqubad dar. To haka a suratu Yasin, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun.
الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Allahu akbar.
سلام
Salamun qawlan min rabbir rahim.
من رب رحيم.
Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma, Allah ya ce tabbas 'yan aljanna a yau kam, in ji Allah, fi shugulin, Allah ce suna cikin wani shagali, fakihun, da annashuwa. Shagali da Allah ya ce shi ya shirya shagali, ai shagali ne. Inna ashabal jannati al-yawma, Allah ya ce lallai 'yan aljanna a yau kam fi shugulin, suna cikin shagali, fakihun, suna cikin farin ciki da annashuwa. Hum wa azwajuhum, Allah ce su da matansu, fi zilalin, a wata inuwa, alal ara'iki, akan karagu gadaje, muttaki'un, Allah ce sun kishin gida. Amin. Lahum fiha fakihatun ko wa lahum ma yad'un. Allah ce duk ƴaƴan itatuwa na marmari suna da shi a gidan aljanna. Wa lahum ma yad'un, kuma duk abin da suka yi da'awa, duk abin da suka nema, Allah ce yana nan za a kawo musu. Salamun qaulan min rabbir rahim. Suna cikin aljanna sai Allah ya musu sallama. Allah ce musu assalamu alaikum ya ahlal janna, salamun ya ahlal janna. To yan illa kilan salaman salama, tsakanin su sallama, mala'iku sallama, ubangijinsu zai musu sallama. Kaulan magana ce min rabbir rahim, daga Ubangiji mai jin kai. Amin. La tasma'u fiha lagiya. Daga cikin alkhairin aljanna ba yashashshiyar magana. Ya zo a yi ta muku kamfen na ƙarya, duk ka wuce shi. Allah ya ce fiha ainun jariya, a cikin aljanna akwai wani marmaro, Allah ya ce mai gudana, idon ruwa mai gudana, mare-mari ne kala-kala a cikin gidan aljanna. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Allah ya ce masu tsoron Allah suna cikin inuwowi a gidan aljanna, suna cikin koramai, idan dunan ruwa masu gudana. Uyun ga sunan kala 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 kala. Duk inda ɗan aljanna yake, innal abarara Yashrabuna.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Ainan.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura. Allah ya ce waɗanda suka bi Allah, suka bi buna min ka'asin, za su sha wata giya a cikin gidan aljanna. Kana mizajuha kafura, abinda ake garwaya ta da shi kafur ne na gidan aljanna. Ainan fiha tusamma salsabila.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ainan yashrabu biha ibadullahi, wani marmaro ne da bayin Allah suke sha a gidan aljanna. Yufajjiruna tafjira, suna gudanar da shi, suna bubbugar da shi, suna sarrafa shi duk yadda suke so. Ba da ma a ce kana nan, to in zaka shaye ka tashi ka je can. Shine yufajjirunaha tafjira, duk inda suke da su sarrafa kayansu a wannan gun su biya bukatarsu. To shine Allah ce ainan yashrabu biha ibadullah, wani marmaro ne. To anan Allah ya ce ainun jariya, kuma mai gudana ne, ba wai kamar korama ne kawai yana tsaye za a sa a da wucewa yake. Kuna yadda muke karatun nan, ta can yana bi, ta can yana bi, ba wanda yake bukatan sai ya tashi ya je wajen wancan layin kafin ya ɗiba. A can gaba kuma ya sake cewa wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwab.
بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة.
Qaddaruha taqdira.
قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin, Allah ya ce ana ta dawafi akan yan aljanna, kai kawo. Ba haka zaka ga sabis ana ta wannan teburin akai wancan, akai wancan, akai. Wa yutafu alaihim bi aniyatin, Allah ya ce ana ta sabis din su, ana ta kai kawo akan su, bi aniyatin, da wa'insu container, min fiddatin, na azurfa, wa akwabin, da kofuna, kanat kawarira, na glass, kawarira min fiddatin. Allah ce glass din kuma na azurfa ne. Qaddaruha taqdira, Allah ce kuma sun kamanta, sun kimanta abinda kowa yake bukata. Kasan yana daga cinyewa a sabis a dubi abun da in ka ci ba za ka rage ba, kuma ba za ka nemi ƙari ba. Shine qaddaruha taqdira, in an zuba shine abinda kake bukata. Eh, Stars. Eh, to shi ma Allah ya ce ainan fiha tusamma salsabila, wani marmaro ne da ake ce mai salsabil. To ga sunan kala-kala a cikin gidan Alkur'ani, a cikin Alkur'ani kala-kala da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, wanda suna nan a cikin gidan aljanna. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, Allah ce misalin aljannar nan da aka alkawarta ta masu tsoron Allah. Kaji magana ne na tsoron Allah.
Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljanna, wato za a kwatanta maka aljannar da Allah ya alkawarta ta ga masu tsoron Allah. Fiha anharun min ma'in ghairi asin. Allah ce akwai korama korama na ruwa, Allah ce gairi asinin, wanda bai gurbata ba. Kasan aka ce gudana yake, ai za ka ɗauka akwai ɗan wani share-share da dotti-dotti a cikinsa. Allah ce gairi asinin. Wa anharun min khamrin wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'amuhu, da kuma ƙorama ƙorama, Allah ce na madara, lam yatagayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanonsa bai jirkita ba. Ba randa ba, ba tulu ba, a'a, ƙoramai ne masu gudana, min labanin, na madara, lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min kamrin ladhatin lisharibin, da kuma korama korama na giya mai daɗi ga masu sha. Malam Shankiti ya ce ko baka taɓa shan giya ba, duk inda Allah ya zo maganan giya a Ƙur'ani sai ya ce mai daɗi. Ya ce to kawai giyan duniya babu daɗi. Duk inda Allah ya zo ambaton giya sai ya ce tana da daɗi. Ya ce to wannan dalili ne akan na duniya ba ta da daɗi. Laddatin lisharibin, ga daɗi in ji Allah ga masu shanta. Wa anharun min asalin musaffa, ga kuma tacacciyar zuma, shi ma korama korama. Wa lahum fiha min kulli thamarat, min kulli thamarat, duk wani dan ice Allah ya ce akwai aljanna. Abin da ke cikin aljanna, Allah ya ce duk abin da kuke ji labari ne kawai. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, Allah ya ce wata rai ba za ta taba gano abin da aka tanadar musu, aka ɓoye musu, aka adana musu, min qurrati a'yunin, na kwanciyar hankali da jin daɗi a gidan aljanna ba, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka aikata. Allah ce ƙwaƙwalwa bai isa ya kwatanto jin daɗin gidan aljanna ba. Saboda haka za mu zo mu karanta. In ka ji an ce kofi, kawai kofi an faɗi kofi ne don ka gane abu ne da ake ɗiban abun sha, amma ba shi da alaƙa da kofin da ka sani. In an ce gado, an ce gado ne don ka gane abun kishin gida ne. In an ce mace a aljanna, to kawai don ka gane abokiyar zama ce, amma ba wai don wannan irin waccar bace. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce fiha ainun jariya, akwai marmaro mai gudana, fiha sururun marfu'a, akwai gadaje maɗaukaka, ɗaukaka na ɗaukaka, ɗaukaka ta kowace fiska. Gado ne mai daraja da ba a isa a mishi farashi a duniya ba. Ya ɗaukaka ko bai ɗaukaka ba? Ya ɗaukaka. Sannan gado ne mai tudu maɗaukaki wadda yake biyan bukatan ma'abucinsa. In kana so ka ɗan ƙara sama, kawai zai ƙara sama. In kana so ya yi ƙasa, kawai zai yi ƙasa. Babu wata buƙata da ɗan aljanna yake da shi don yana zaune a kai za a ce to sai ya tashi tukunna. A'a, gadon yana ba da full service. Yana da bambanci da duk abin da kaga ake jin daɗi da shi a duniya. Duk abin da ke cikin aljanna horarre ne. Allah ya hore shi. Horarre ne ya yi maka yadda kake so, amma duk daɗin da zaka ji a duniya ba a ce ma jin daɗin ya maka yadda kake so ba. Shi yasa mutum da kansa zai koma bakin titi ya je ya zauna a kawo mai lemon kwalba, yana kurɓa ɗaya ya shaƙe shi, saboda dama ba a ce lemon ya maka yadda kake so ba. Amma a aljanna shi ma lemon bai isa ya shaƙe ka ba. Mutum da kuɗin shi zai je ya sayi mota ya hau hanya ta juya ta kakkarya shi, saboda dama ba ce ta maka yadda kake so. To duk abun da ka gani a aljanna an hore shi yayi yadda ɗan aljanna yake so. Wa dhullilat qutufuha tazlila, fiha sururun marfu'a, gadaje madaukaka. Ba Ga kofuna an ajiye su. Kai ana ci an ajiye kofi, ai kasa akwai abin da za a yi. To shine irin waɗancan shaye-shaye da Allah ya taba da labarinsu. Aje a dawo, aje a dawo. Kuma bara a ce fa in kun shekara 100 to ya ƙare ba. Bara a ce in kun shekara 1000 ya ƙare ba. Wannan abin da muke faɗan rayuwa ce ta har abada. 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 Wa namariku masfufa, Allah ce ga filulluka an jejjera su. Shi yasa duk yadda kake so ka ba bid'a kariya, wallahi ba za ka iya ba. Wato sai ka ga, to yanzu gashi har filo an ambata a aljanna. To sai a kinkimo abu na sharri a addini, shi kuma babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Ba Saddam, yanzu gashi filo ne ake maganan filo, filo, filo a Qur'ani. Wallahi malam, dan bid'a abin tausayi wallahi. E ka zo ka ɓata lokacinka. Allah ya aiko maka da manzo, ga manzonka, ya aiko shi da littafi, kana da jagora, kana da annabi. Ai akwai alƙarya ɗaya da Allah ya aiko mata manzanni uku. Inda yana so ya aiko mana duk waliyan nan su zama annabawa, duk da bai aiko mana su ba. Ga ashabul qarya, idh arsalna ilayhim isnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin.
إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Alƙarya ɗaya ce Allah ya aika manzanni biyu su yi da'awa a cikinta. Fakazzabuhuma, suka ƙaryata manzannin, fa'azzazna bi thalithin. Allah ce muka aika na uku ya je ya haɗu da su su yi aiki. In yana so ya aiko manzanni 10, ba zai aiko ba? Ba ganin damansa ne ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshe ba? Saboda haka da duk sai ya nunnuna mana su, ya ce a riƙe su. Za a riƙe su ko ba za a riƙe ba? Za a riƙe. Amin. Akwai abin tausayi malam, kaga mutum yana kayan bid'a, yana wahalar da kansa, ya galabaita, ya galabaitar da wadda suke karkashinsa. Haka ne. A zo a zauna a yi ta ƙaryan karamomi. Haka ne. Ɗazu nake jin wani mai karama ɗin, wai akwai wani shehi, shi ba wannan waliyin ko shehin a nan arewa ma yake, a nan ya rayu. To wai ya zo ya samu waɗansu sharifai, ko ba su tashi sun yi abin da ya dace ba ne, ko za a je ina ne ba su tashi ba. To su tun da jikokin Nana Fatima ne, wai yana buɗe kirjinsa kawai sai ga Nana Fatima. Shi kenan suka tashi suka bi shi. Na ce to don Allah waɗannan karamomi yanzu wai sun ƙare ne? Mu ma a dinga ɗan mana, mu ma muna gani mana. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ya kamata ai yanzu haka akwai shehunan. To duk waɗannan karamomi da ake ta ba da labari wadda ba mu gansu ba, to me wai yanzu ba wadda zai yi irin waɗannan karamomin ne? Ka zo ka buɗe mana Nana Fatima mu ma mu gani. Malam, ana ta wahalar da kai da bid'a, ana ta wahalar da kai da bid'a da hankalinka. Akwai wadda kuma wai a Nijar ya mutu, wai sai ya ji bata mishi ba, sai ya fasa mutuwan, sai ya tashi. Yanzu kaga kai kana dariyan abun, kana ganin shi, to wallahi wani har yaƙini yake da shi abun haka ne. To wani ya mutun ya dawo mana mu mu gani. Haka ne, haka ne. Mutanen Fir'auna da ya musu abin da ya musu, Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Raina hankalin mutane ne.
فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Saboda ka tsaya ka yi addini, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Ka tsaya ka yi addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Duk wani mai daraja Allah ya ƙara mishi daraja, amma dai kai manzan Allah aka sa maka, shi ne ya zo da shari'a.
Allah ya samu dace. Allah ya ce wa zarabiyu mabathutha, ga kuma dardumai, shimfiɗu. Allah ce an shimfiɗa su a gidan aljanna. Ko ta ina an yi shimfiɗi, manya-manyan dardumai irin na gidan aljanna. Kai ka san wannan shirye-shiryen da ake yi, yawwa. Wa namariku mabathutha, mabathutha bi ma'ana mabsuta, mafurusha. Ganin shimfiɗu ta ko ta ina an shimfiɗa su a gidan aljanna. Wannan tanadi ne na waɗanda suka yi imani, suka yi kuma kyakkyawan aiki. Allah ya datar da mu. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.